Babu shakka muna ganin mun yi ilimi, mun yi wayewar kai, mun goge, sai dai ina tsoron wayewar kar ta zama irin ta Bature. Ba dan komi ba, domin iyayenmu da muke ganin cewa ba su yi zurfin ilimi ba, su wayewar kai ba, sun baiwa Alkur'ani muhimmanci a rayuwarsu fiye da komai. Suna ƙaunarka, suna son ka, sai su ɗauke ka, sai su tura ka gabas, ƙasar Damaturu ko Potiskum ko Maiduguri ko ina ne, ka je dan me? Dan Alkur'ani. Yanzu ga makarantun tahfizul Qur'an muna da su jama'a. Wata ɗabi'a da na ga mutanen Makka su ne tana bani sha'awa. Ba a ɗaukan yaro makarantar firamare sai ya kai kamar shekara 6 zuwa 7. To sai suka ɗauko wata ɗabi'a, ƙananan 'ya'ya sai aka yi musu makarantu na tahfizul Qur'an. Sai ka ga yaran nan suna tafiya tahfizul Qur'an a cikin waɗannan shekaru guda 6 da yaro zai a rayuwar shi, sai ga ya haddace mafi yawa na daga Alƙur'ani. Me yasa yanzu ba za mu zo da wani tsari ba jama'a, wanda za mu ba da muhimmanci game da karatun Alkur'ani? Kun ga tsarin nan da ustazai suka bullo da shi a cikin anguwanni, tsari ne mai albarka, shine karantar da yara Alkur'ani daga sallar asuba zuwa ƙarfe 6:30 na safe. Yaro ai mai wankan makaranta tun dare ya kwanta, ana sallah asuba sai a tura shi masallaci mafi kusa ko zaure mafi kusa na anguwarsu, sai a je a karantar da shi ko da ayoyi 3 ne na Alkur'ani. Ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 sai marmaza ya zo ya sa uniform ɗin shi, ya ɗauki jakashi, sai ya tafi makarantar boko. Ka gaya mini, za a karantar da shi arithmetic da primary science da health science da wane ne wane ne, amma kwakwalwar shi ta tashi cikin sanyi da daɗi. Me aka fara karantar da shi? Alƙur'ani, littafin da Allah ya ce wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu. Yaya bokon shi ba zai albarka ba? Yaya rayuwar shi ba za ta yi albarka ba? Amma in ya zama mutane wai saboda sun yi boko sun ci albashin Bature sun ji daɗi, idan su ya rufe, suna ganin babu wata rayuwa mai daɗi in ba karatun bokon nan ba. Na haka duk abin da ya shafi karatun addinin Musulunci jama'a an wulaƙanta shi. Yaro yana da hazaƙa. An buɗe makaranta hadda Alƙur'ani, na ce uwar shiga makaranta hadda Alƙur'ani an buɗe, ₦5,000 ake biya a cikin wata 3. Sai ta ce a 5,000, a 5,000 ya yi tsada, abin da ga wani buzu can yana gadi a ƙofar gidan can zan kai yaron yana abin nan. Na ce a lallai sai haka muka yi jayayya da mata. A Abuja ne fa, a Abuja ₦5,000 ta yi tsada ne? A wannan lokacin wajen ₦68,000 take biya wa yaron kuɗin makarantar boko, amma ba za ta biya ₦5,000 ba, ya yi tsada, don akwai wani buzu mai gadi a can za ta kai wa yaron a rinka abin nan ɗin shi. Ta daure fa, bayan an yi jayayya ta daure aka saka yaron nan. Bayan ɗan lokaci kuma sai gashi tana cewa wallahi karatun da yaron nan yake ko za a yanka ta ba za ta iya ba. Yana daga cikin dalilan da malamai suka faɗi da Yahudawa suka so su kashe karatun Alkur'ani da karatun addinin Musulunci, sai zama duk wanda ya karatun addinin Musulunci sai a wance kalar da shi, a wulaƙanta shi, babu wanda yake sha'awar shi a zamantakewar jama'a. Wanda duk ya karatun Yahudawa sai a mutunta shi, a girmama shi, sai kaga kowa ya tare zuwa ga can. Ina fatar an gane. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Amma ku je ku ga yadda aka girmama makarantar Alkur'ani a ƙasar Makka ko Madina. Ku ga yadda mutum yake ƙoƙari, yake ƙwazo ya haddace Alƙur'ani ya iya, saboda yana da wata daraja ta musamman. Shi makarancin Alƙur'ani ne, shi mahaddacin Alƙur'ani ne. Ko da gwamnatocinmu sun wulaƙanta wannan tsarin, ya kamata mu musulmi ahli sunna mu dawo da tsarin mutunta Alƙur'ani, mu dawo da tsarin mutunta masu karatun Alƙur'ani. Domin a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa yake khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Wanda ya fi alheri shine wanda ya koya yake koyar da Alƙur'ani. Allah ya taimake mu. To shi.